Ba da jimawa ba ne ƙungiyar matasa mai fafutukar samar da zaman lafiya, haɗin kai da ƙaunar juna ta jihar Zamfara ta karɓi tallafin wasu muhimman kayayyakin buƙatu daga ministan lamuran jinƙai ta ƙasa, Hajiya Sadiya Umar Farouq, don rabawa ga mabukata a wannan jiha. Kayayyakin dai sun ƙunshi dilolin kayan sawa na manya da ƙanana, sabulan wanka da na wanki, fitilu kala-kala, kwalayen ganyen shayi da dai sauransu. Ƙungiyar ta dai zaƙulo nau'ukan mabukata daga sassa daban-daban na jihar nan, musamman 'yan gudun hijira da marayu, don hannunta musu wannan tallafi.
Ina mai gabatar miki da wannan tallafi na kayan amfani. Kamar da kike gani, akwai takalmi, akwai sabulu, akwai fitila, akwai kaya.
Manajan daraktan kamfanin saka jari na jihar Zamfara, Alhaji Anas Hamisu Lawal, ya jinjina wa ƙungiyar bisa faɗi tashinta na sanya annuri ga fuskokin masu ɗan ƙaramin ƙarfi a wannan jiha, inda ya jaddada aniyarsa ta yin ƙawance da su a wannan haujin. Alhaji Anas Hamisu ya ma sanar da ƙudurinsa na ɗaukar nauyin karatun marayu 10 a jihar nan ta hannun wannan ƙungiya.
Ko ba mu da kuɗi na aljihunmu wanda za mu ba da mu tara irin waɗannan, aƙalla za mu yi hanya a kai ga inda adda kuɗin da za a ba da a iya yi mutane.
Muhimman jama'a daban-daban, ciki har da wakilin shugaban hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, Alhaji Abubakar Aliyu Maradun, sun miƙa sakonnin fata alkhairi a wajen taron. Shugaban ƙungiyar matasan masu fafutukar samar da zaman lafiya, haɗin kai da ƙaunar juna ta jihar Zamfara, Muhammad Hassan Ɗanbaza, wanda ya tsokaci game da aikace-aikacen ƙungiyar, ya jinjina wa musamman ministan lamurin jinƙayin ta ƙasa bisa wannan tallafi da ya ce ɗanɗano ne jiran rabo.
Akwai waɗansu ɗaiɗaiku waɗanda za su ba da nasu, waɗansu kuma alƙawarin za su ba da nasu gudunmuwa, kuma insha Allah ba jimawa ba za mu gabatar da shi. Insha Allah a yi hankuri, kowa zai samu. Sannan muna da coordinatoci 14 wanda kowa yau zai anshi nashi, zai je karamar hukumar mulki ita ya kaddamar ya bayar, za mu je mu shaidi cewa ya bayar.
Waɗanda suka amfana tallafin da ya cike suke da farin ciki da addu'o'in fata alkhairi ga ƙungiyar da kuma ministan jinƙayin ta ƙasa. Yayin da a lokacin taron aka sanar da alwashin mai baiwa gwamnan jihar shawara kan lamuran tsaro, Alhaji Abubakar Muhammad Dauran, na ɗaukar nauyin karatun maraya 30 ta hannun wannan ƙungiya. Jamilu Ibrahim Gusau.